أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A wannan takaitaccen bidiyo ne zuwa ga wani bawan Allah, kuma da nasiha zuwa ga wani bawan Allah wanda muna kyautata zato cewa ɗan ɗariƙa Shehu Tijjani ne, kuma sannan ɗaya daga cikin shurafa ne. To don haka za mu yi abin a babin nasiha ba raddi ba, domin gaskiya da ba wahabe ne wannan abin da ya gane kuransa, amma muna duba rigar jininsa. To kuma ba daban abin wasu za su ruɗu da shi ba ma, gaskiya da ba za mu yi magana ma akan al'amarinsa ba. A gurguje shine maganar da wani bawan Allah ya yi akan Sharif Alawi, a bisa saɓanin da ya haɗa su da shi Sharif Alawi akan abubuwan da suka shafi ɓangaren khatmiyyar wulaya, har abin ya gangaro. To ni abin da nake gani, ku ba wa Sharif Alawi amsa ta ilimi akan abin da ya faɗa, ba wai ku ringa taɓa shakhsiyarsa ko shakhsiyar nasabarsa. Wannan shine abin da ya fi dacewa. Wannan kuma shine abin da Shehu Ibrahim ya tafi akai, shine abin da Shehu Ibrahim ya tafi akai. Akan abin da zan magana ba abu kan kare shakhsiyar Sharif Alawi ba ne, a'a, zan yi magana ne akan abin da na tarar wannan bawan Allah ya faɗa. Yau aka turo min abin a Zaria, gashi dan Kano ne ya magana, amma wallahi ban gani ba. Sai yanzu wani sharifi daga Zaria ya ce min, "Yanzu kuna ganin haka za a ringa yi a Kano kun shiru?" Na ce to ya kamata a ce in fito in nasiha. Nasiha da zan yi shine, in zaka yaƙi Sharif Alawi, ka yaƙe shi da wato abin da kake ganin zaka yaƙe shi yaƙi, amma na ilimi, ba wai sai ka je ka taɓa manya-manyan bayin Allah kamar Sayyidina Abubakar ko Sayyidatina Fatima, ko kuma ka canza karatun ka juya sama a ƙasa. Wannan kuskure ne. Menene dalilin da yasa na ce kuskure ne? Na ji maganar da shi bawan Allah nan ya faɗa tun yana magana akan Sharif Alawi, waye su suna gane sharifi ta ɓangaren wato kafaɗarsa ko molin kansa. Ka ji sharifi, eh, ka ji wani moli ne ma da ake mola shi. Kaga wannan duk ba abu ba ne wanda ya kamata a ce ma mutum sufi kuma mai ittisabi zuwa ga gidan manzo Allah ya ringa wannan abu. To babban abin da ya ban mamaki shine sai yau naga yana dai still yana yin raddi akan Sharif Alawi, sai ya tafi kan sai duk duniya ba wanda annabi yake so kamar Sayyidina Abubakar. Wa ya gaya maka? Wa ya gaya maka? Wa ya gaya maka? Aina wa ya gaya maka cewa ba wanda annabi yake so? Billahi lazi annabi ya fi son Fatima fiye da kowa. Ba wanda annabi ya fi so irin Sayyidatina Fatima. Hadisai ne suka tabbatar da wannan. Mu tafi Bukhari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Fatimatu bad'atun minni yuzini ma azaha." Fatima tsoka ce daga jikina, tsokar jikinsa ce. Abin duk da yake cutar da ni yana cutar da ita, abin da yake cutar da ita yana cutar da ni. Yana Bukhari. Tsokarsa ce, in ji annabi. Magana ta biyu, cewar Fadima annabi sallama, ma'ana maganar da yake faɗa cewa Sayyidina Abubakar tarako ko Sayyidina Ali, Sayyidina Abubakar ya rako, wa ya gaya maka wannan magana? A gun Sayyidina Abubakar shi ya san Fadima gaba take da shi. Ka koma sahihi na Ibn Hibbana, zaka ga hadisi ingantacce wanda ya inganta bisa isnadin Bukhari da Muslim, wanda zan so a ce wani da bawahabe ne wannan magana, za ku ga yadda zamu yi da shi. Bisa ingancin hadisi da ya inganta, sahihi na Ibn Hibbana ya inganto, yace rijaluhu rijalu sahihi. Lokacin da matsalar Fadak ta haɗa su da Sayyidina Fatima da Sayyidina Abubakar, Sayyidina Abubakar gashi ba hadisi ya gaya mata, yace annabi ya ce la nurasu. Amma sai gashi daga baya kuma ya zo yana lokacin da ta tafi ɗin nan bata ƙare masa magana ba, sai gashi yana zuwa har gidanta yana neman yardarta. Me yasa? Saboda ya san hadisin da manzon Allah ya faɗa, inna Allah yarda li ridaha wa yaghdabu li ghadabiha. Manzon Allah sallama ya ce Allah yana yarda da yardar Fadima, yana fushi da fushin Fadima. Ma'ana duk lokacin da Fadima ta fushi da kai, to annabi ma ya fushi da kai, Allah ya fushi da kai. Duk lokacin da Allah ya wato Sayyidatina Fadima ta fushi da kai, to Allah da manzon Allah in sun yarda ma, in ta yarda da kai, Allah da manzon Allah ma sun yarda da kai. Amma Sayyidina Abubakar ya ƙi nutsuwa sai yadda Sayyidatina Fadima ta gafarta masa, ta ce ta yafe masa, sannan ya nutsu. Saboda me? Ya san fushin Fadima bala'i ne da masifa a gare shi. Wannan mukamin da Allah ya bawa Sayyidatina Fatima na inna Allah yarda ridaha, inna Allah yarda lidaha, kana nufin da akwai mai wannan mukamin? Duk duniya ba mai mukamin nan in ba Annabi Muhammad ba. Shi kadai ne yake da mukamin wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. To Fatima tana da shi. Ka ce da akwai sahabin da ya kai Fatima, wannan ƙarya ne. Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar ɗansa ya zo ya same shi ya ce, "Alhassan da Husaini abokaina ne, in aka tashi ba su albashi ana ba su fiye da nawa. Ai in ma ba za a ban sai a daidaita mu." Sayyidina Umar ya ce, "To zan tambaye ka, in ka bani amsa zan baka. Arini umman ka ummihima, arini aban ka abihima, arini jaddan ka jaddihima, wa ika mislahuma." Yace nunan baba ya babansu, yana nufin Imam Ali. Ita Sayyidina Umar, nunan kaka ya kakansu, yana nufin manzo Allah. Nunan mahaifiya ya mahaifiyarsa, yana nufin Fatima. Yace in ka nunan kamar Kamar waɗannan guda uku. Ya ce to zan baka irin yadda nake basu. Ibn Umar ɗin ya kawo? Bai kawo ba. Me yasa? Saboda Ibn Umar ya san babu kamar waɗannan bayan Allah. Kaga su agun sabon sun tabbatar da cewa Sayyidina Abubakar, Sayyidina Fatima da Imam Ali da gaba suke da su. Sannan Sayyidina Umar ya ƙara yin mubaya kan cewa Sayyidina Ali gaba yake da shi a hadisin Ghadiru Kummin. Hadisin yana nan cikin Sunan Tirmizi da isnadin sa hasani. Bayan Annabi sallama ya gama wannan, an gama duk abin da aka gama na Ghadiru Kummin, waye ya fara durƙusawa ya ce ya yarda Ali gaba yake da shi? Sayyidina Umar. Yace bakhin bakhin yabna Abi Talibin, asbahta wa maulaya wa maula kullu mu'minin ba'di. Yace ina maka congratulation ya Imam Ali, yau ka zama shugabana, ka zama shugaban duk wani mumini a bayana, kai ne shugabansa ya Ali. Kaga anan Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar abin da yake nufi, yau Annabi ya baka wani matsayi wanda ka zama duk shugabanmu, dan haka ina maka, na maka cappa, ni ma na bi wannan mukamin, nayi mubai'a Sayyidina Umar. Sannan magana da zan kulle da ita shine magana Shehu Tijjani. Idan kai Tijjani ne, ka zo ka ji me Shehu Tijjani ya faɗa akan tafdilin Sayyidatina Fadima akan dukkanin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shehu Tijjani ya kafa hujja, ka koma cikin wani littafi mai suna Al-Irshadatur Rabbaniyya, lokacin da Shehu Tijjani yake sharhin baitin mara afihi ma zimamaka mar'usun wa qad khana ahadaka ru'asa'u, da yazo kan wannan baitin, me Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya faɗa? Yana a dogon bayaninsa sai ya zo bayanin Sayyidatina Fatima radiyallahu anha, sai yake cewa a cikin haka ne Imamu Malik yake cewa amma ana fala ufaddilu ahadan ala bid'atil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Yace ni Malik bazan fifita ɗaya akan yar manzon Allah Sayyidatina Fatima ba, inji Imam Malik. In Malikiya kake takama, to a gun Imam Malik Fatima sai dai in ka bar Malikiyar, amma Fatima ta fi duk wani mutum ɗaya. Malik yace ni amma ana fala ufaddilu ahadan ala bid'ati sallallahu alaihi wasallam, bazan fifita ko da mutum ɗaya akan Fatima ba. Saboda me? Tsoka jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace kuma domin tsoka jikin Annabi ba wani wanda zai fita ko da mutum ɗaya, ije Imam Malik. Me Shehu Tijjani ya faɗa? Sai Shehu Tijjani yayi ta'aliki akan wannan magana, sai ya ce yashiru ila majtama'at alaihi al-ummatu min tafdhil Abi Bakarin ala Fatima. Yace wannan abun Malik yana ishara akan cewar yashiru ila majtama, yana ishara akan ga abin da mutane suka haɗu cewa Abubakar ya fi Fatima daraja. Yace to ba haka bane. Yace Imam Malik ya saba musu akan wannan ra'ayin. Shehu Tijjani kuma shi ma akan wannan ra'ayin yake. Dan haka sai dai in mutum ya fita daga Tijjaniya, Shehu Tijjani a gunsa duk duniya ko da mutum ɗaya babu kamar Sayyidatina Fatima. Ya bi ra'ayin Imam Malik, Imam Darul Hijra. Dan haka ya kamata a kiyaye wannan. Muna kira akan in za a yaƙi wani a yaƙe shi, so ku yaƙe shi yaƙi na ilimi, amma batun taɓa waɗannan bayan Allah a ƙasƙanta su ko kuma a nuna wanda suka fi cewa ya fi su, wannan shine matuƙar kuskure kuma ba daidai bane, kuma ba za mu yadda da wannan tsarin ba. Gaskiya ba za mu yadda da wannan tsarin ba. Ba ta yanda za a yi ku ringa rigima da mutum, ya za a ringa fakewa da faira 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 faira, ana magana da wato faira kuma a ringa zagin bayan Allah. Wannan ba zai yiwu ba, ya kamata a kiyaye. Muna kira da Sharif da ya wannan maganar, gaskiya ya dawo ya janye ta. Magana ce ta ilimi ake yi ta matsala irin waɗannan abubuwan, ya kamata mu kiyaye. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa al'umma su gane. Da haka wannan ba magana ce ta wai faira ko wani abu, wallahi magana ce kawai za a ci wa mutane mutunci ko kuma wani abu ake so wai dole sai an bawa Sharif Alawi haushi ko mutanensa. Sai a san to me za a yi kuma a ba su haushi, shine a taɓa waɗannan mutanen ko kuma a ƙasƙanta darajarsu bayan Allah ya ɗaukaka su ya girmama su. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da mu akan hanyar tsira, kuma lallai su sahabbai a gun sun tabbatar da cewa ahalin gidan manzon Allah gaba suke da su, kamar yadda na tabbatar da hadisai guda biyu zuwa uku. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mana san manzon Allah sallama. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.